Tsaya nan. Ba wani boy. Nelson, dawo nan. Shagon Yalo ɗan Suru, ɗaura zaranka. Eh, garkuwar duna, ɗaura zaranka nan za mu hukunci. Wanda baya so kai ya ɗaura zaren. Sai mu yi mai tambaya. Ɗaura zaranka. Raɓu wannan kai. Mutanen Najeriya. Allah ya Tanko daraktan magina.
Hey.
Daraktan magina. Ga cinikin da kuka yi. Shagon Yalo ɗan Suru na ɗaura hannu. Baban gida sarki. Shagon Yalo ɗan Suru na ɗaura hannu. La ilaha Suleiman Goro. Suleiman Bosho. Shagon Yalo ɗan Suru na ɗaura hannu. Yahaya wacce ɓangaren gurmaɗa ne. Wallahi shagon Yalo ɗan Suru na ɗaura hannu. Wallahi ofisa ya ji kunya ya ruga a waje. Allah ya sani birnin Kebbi naka na ɗaura hannu. Profesa Kawunci naka na ɗaura hannu. Subhanallahi. Allah Toko tun daga nan ta gurmadodi za su ɗauki lamba ɗaya. Subhanallahi. Muhammadin Rasulillahi. Cinikin da kai Allah Tanko a saida. Ɗan Isa, cinikin da kuka yi za mu siyar. Na wanda ta si. La ilaha illallah Muhammadin Rasulillahi. Subhanallahi. Magana saurara. Magana saurara. La ilaha illallah.
To yau dai ba ta rikice, wato Bago Mai Bulala dai ya nuna tsoro yake ji, tsoron yan gurma da yake ji. An siye shi a ɓangaren kudu amma ya ƙi damban. Ga kuma a Dogon Shamsu nan ya ce shi zai zo ya karɓi damban, zai yi da gurma da ta.
Kowa ya ga dole uban nan dogon shi ne ran shi ya ɓaci. Ya ce su ne kudawa. Ya yi da rigarsa ya ce shagon Yalo ɗan Suru, ɗora hannunka. Subhanallahi. Yawa shagon Yalo ɗan Suru, ɗora hannunka. Zai yi magana. Ya ce zai magana. Da Allah a saurare shi idan masu kamara. Duk kuna kallo ko? Kar ku ɗauka da ni, bari na miƙa masa.
Assalamu alaikum jama'a yan kallon wajen na gaba ɗaya. Ni ba wai abin da ba wai dan ba ne da shagon Yalo ba zan yi ba. Tun farko tun da na tashi a duniya muna tare da shi tun da na fara dan shekara 8. Ka gane? To amma yanzu tun da ya dan ba ta kama dole a tsakanin mu. Ni ina kuɗi yana gurmada. Za mu yi dan da shi amma a sa mana wani abu mana. Za a mu fara damben farko da shi ba a sa mana komai ba kuma ni ina da alaƙa tsakanin. Akwai mun yi rayuwa da
Jama'a da suke Najeriya, kuna jin wata hujja wata mara amfani. Kun san ai hujja mara amfani. Kana san kana tare da su dan me ka saka bar su? Kuɗi kake nema? Ai ba za ka bar su ba, in ka bar su ka bar yaƙi. Lura uban nan dogon Shamsu zai magana.
Dogon Shamsu. Assalamu alaikum yan kallon kudu da arewa da gudu mada. Ni lokacin da na bar kudu ba ne ya sa mun kuɗi ba nake damba da kowa. Har yaron da na rena na yi damba da shi. Zuciya ce babu zuciya ta mutu. Kai kuma akwai zuciya Allah ya ba mu lafiya. Ko ne.
La ilaha illallah Muhammadu dogon shi ne. Kauce lura uban nan kai. Kauce kauce lura uban nan kai. Baba kuma mai shi zai taka.
To, ga Dogon Silolo ransa ya ɓaci, wallahi ran Dogon Silolo ya ɓaci.
Uban nan kai.
To,
Lura uban nan kai. Dogon shi ne.
ya ajiye dambe dan ya yi dambe da Horo, wannan da kuke kallo, ya yi dambe da Horo, har ya ma buge Horo. Amma yanzu ya haƙura da dambe saboda an zo an ɗaga wa kudu hannu an ce ba kowa, ransa ya ɓaci.
Muhammad Rasulullah.
Sai ka tashi daga nan suna magana za ka
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Subhanallah. Baba yaƙi ya baci. Yaƙi ya baci. La ilaha
Dan Fulani Bahagon Sani daga ɓangaren kudu. Wannan shine round na ɗaya, kuma yadda kuka sani round uku ne a wasan, amma matuƙar an samu kisa mai kyau wanda ba za a iya komawa ba, to ba za a koma ba, ya zama knockout. Amma an dafa ƙasa ko an shafi.
Ga dai damban nan tsakanin dan fulanin Bahagon Mai Maciji da shi da Koso. Koso dai daga ɓangaren Jamus, kuma dan fulanin Bahagon Mai Maciji shine daga ɓangaren kudu. Ga dai damban nan Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano.
Kan jamban da tsakanin ɗan Fulani.
Damban miliyan 3 cin miliyan 3 ba da wahala. Ga dai damban nan fa.
Misali, wai Allah.
Wannan damban fa ana bugawa ba za a ƙara ba ina ji, duk da Bahago da Bahago ne.
Femi, muna da minti nawa? Sun yi minti ɗaya? To sun yi minti ɗaya na dambe, amma har yanzu ba wanda ya samu wani.
Ga dai damban nan.
Ya ɗauki abin wasa. Ya ɗauki abin wasa. Ya dafa ya bari. To bari mu gani zai ma irin yadda kai masa. Kai ma zai dafa kai bari. Ba sai ya daka ba. Bari mu gani.
Ga dai damban nan.
Ga dabban nan tsakanin ɗan Fulani ba wasani da shi da wasu na fitan ɗan Bunza.
Na gaya muku wannan damban duk wanda aka samu wallahi mugun kisa za a yi. Kowa bai da kafa.
Damba ne mai kyau.
Allah ya kiyaye.
Shi Koso ya ce ni ba barin kazan ba. Ɗan Fulani ya riƙe yana ta bugun Koso, amma Koso ya cinye wannan bugu. Kamar yadda kuke gani, ga damban nan suna ta fafatawa tsakaninsu.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
A
Na gaya muku in dai aka haɗu ba za a wanye lafiya ba.
ɗan Fulani ya riƙe Koso, bugu kawai ya kai. Gashi nan.
Ga dai damban nan an koma masu kallon mu. Ayya, na gaya muku fa. Wannan nan ma fa ya daɗe wallahi, dan ni na san in dai aka haɗu ba za a wange lafiya ba.
Na wata
Tsakanin Koso da shi ɗan fulanin Bahago Mai Muci.
alƙalan
Kowa mai neman faɗuwa shi kaɗai ne.
alai saboda kala ga ana ɗauke da ana wani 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 mara ba.
Ga dai damban nan.
To Koso na autan ɗan Bunza, ana ɗauke ba daɗi tsakanin ɗan Fulani mai maciji.
Ga dai damban nan fa.
To ko ɗaya.
Ayya. Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan Musbahu Kano YouTube yake ga muku wannan dambe. Ga dai damban nan Musbahu Kano YouTube a garin jihar Kano. Ga dai damban nan.
To sun gaji fa, sun gaji ko sun gaji. To
To ga dai damban nan.
minti ɗaya suka yi na dambe. Yalo wale ne zai shirya, dogon ɗan Jamilu ya shirya kafin bagon inda wale ka shirya, dogon ɗan Jamilu ka shirya.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan Musbahu Kano YouTube yake ga muku wannan dambe.
Tallata wata haja ce, wata bakuwa ce da ta zo wajen hajiyayya mai wasko. Magani ne daga Sokoto. Idan kana zuwa gida baka da aiki sai bacci, to ka je ka samu wannan bakuwar. Yawa alƙura akwai gyaran gida, magani ne na gargajiya, itatuwa ne daga Sokoto. Tana nan wurin hajiyayye. Baba ma ya ce ya sha, ya san maganin. Allah wallahi, ka gyayo kai Nura shi kenan da ka je gida sai bacci. Ka je kawar hajiyayye ta baka magani.
Ana kake so yi kai ka je ta baka man Musa.
To, ga damben nan.
Wallahi ta bani kuma na ji daɗin shi.
To, ga damben nan dai.
Har kawai yake ne ka zauna gida mace ba a yi ma waƙa ana ma tafi.
Ga damben nan dai.
To ka je Sokoto ta shirya ka.
Ga damben nan dai.
Musa,
Ga dai damban nan.
magani mai magani mata lallaba su ake, matan talaka lallaba ta ake kan ta tsufa da wuri.
To.
To ga dabban nan tsakanin Koso da ɗan Fulani sun je minti 3 na biyu.
Ɗan Fulanin Bahagon Sani mai maciji, Koso, ɗan Fulanin Bahagon
To masu kallon mu ga dai damban nan an koma turmin ƙarshe. Ko me zai iya faruwa wannan dambe? Gashi nan ba.
ya ga alhakin fafa ne.
To Allah ya kiyaye.
Ga dai damban nan.
Bakon Yusuf Baba Abubakari Garba.
An haɗu ba. Wallahi ni damban ma ya ban mamaki, ban zata za a daɗe haka ba.
Illallah ko so
Na gaya muku, na gaya muku, na gaya muku. Wallahi inda aka haɗu ba za ta yi kyau ba, gashi nan. Ku riƙe shi da kyau, Allah ya kiyaye. Wallahi na gaya muku, inda an haɗu ba za ta yi kyau ba, an sumar da koso.
Ana neman
To Allah ya kiyaye.
yaro baka san da kaddara ba. Ya hana kaddara.
To ga koso nan dai ana neman ransa, kai ku riƙe shi da kyau ba. Allah ya kiyaye, kan ku garajen sakinsa ba.
Aya kai. Ba hago na mai macin ruwa ban san kana gudu.
A kan ku garajen sakinsa.
Mai sabura da kai. Zamana
To ga ina dai ana neman sa.
gobe na mai maciji.
To har yanzu ga yana buga kafa, da alamun dai yana neman dawowa.
Alhaji da gobe.
Ko ba mu sani ba ko ya fara gane mutane. Kada ku bar shi tafi shi kadai ba. Kai ga ko ba ku Musa ka koma ku riƙe shi.
In ka amso amso min na mai maciji.
Ku kwance mazaran, Allah kiyaye gaba. Wannan dai ta faru.
Ya ni kai.
Ga koso nan dai. To ga kwace-kwace ne sun zo, ba mu sani ba ko shawara suke bashi. To wace shawara? Ya riga an bige shi. To ga ta ya tafi, riƙe shi da ma girgura ba hankali, Allah kiyaye gaba.
Gaishe ka da wata Jamilu ta kusa sha ruwa.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Ka na dutsen mari sai ta ki samuwa mai.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Baba, tunda ta ki samuwa, can mu koma wurin na dutsen marin mu ci.
Ala la la kai ya
Ga dai damban nan.
Zaki da mai koko bai nan na kai mai yaƙin kyauta. A haɗi na wai koko bai nan na kai mai yaƙin Gaba anan ga ana fenti yana ga a yankin Ahmadu Mamman ne a ya faɗi yan uwa na ina rego doki na isa ya kwanta gilme, ɗan zuru Abdu ya kwanta gilme, maye na kanya ya kwanta gilme, a ya faɗi na ina rego.
Ga dai damban nan ba.
Mun koma ya wuri yaƙin hannu da ni da ɗan dutsen mari, sai ga Fusaini ɗan kwalle nan yana rawa tai, wai ya buge na taka lafiya garba. A nice ba hagon dutse rutsa mai tsoro bai gaba. A taba hago ya ɗamure, Husaini ya ɗamure, sai na dutsen mari ya kace, ya kwanci zare ya zama da. A nice ba hagon dutse ta so mai tsoro bai gaba, sai ba hago ya ɗamure, an yi amaryar yaƙi. Sai ga Husaini ɗan kwalle jince, ya faɗi yan uwa ne na rego, shi ko ba hago. Kuɗin da ya samu rannan, dan mai kwani ne bai ban ba. Sai ya yi gida dutsen mari. Ya samu abin taɓe ka.
Ga dai damban nan.
Gaskiya la ilaha illallah. Ko wane ka yi za ka yi dogon ɗan Jamilu da point 2, tana da ɗaya, za ka faraisin kwale uku uku ya kawo faraisin kwale ko ka faɗi ko ya faɗi ko ya ruga a waje waje. Na ce maka wallahi Ramson, kai ka kashe, kai ka kashe, kai ka kashe Ramson, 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 Ramson. Wallahi damban nan gashi nan dai, gashi nan dogon ɗan Jamilu kaga ya nutsu, Ya wata lamar uban ka wani fasawa, ka daina fasawa ne. Na ce rusu kai kashe wallahi. Ba zan iya motsin komai ba.
Ga dai damban nan.
Kai faka. La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullahi. La ilaha illallah. Rasul. Ina za mu je a gudun nan, ina za mu koma? Can wurin ɗan moyi mun tafi gudu mana. Jamus za mu sawo ko kuma can zan.
Baba ke lawan giwa mai cika daɗi sani. Bawa kare da masu damben wari guga bawan kaya. Ta! Ai sai da sai da wata kura ta ɗan awaki ta ƙare. Goma gobe abin dafa kalwa. Baka wuta maji littahi. Wuta kaka sau.
Jamus ba ta gasa hannunka.
Thomas kallon mu ga damban za a taka tsakanin.
Sai da ko ba kawo min kayan aikin nan ba zan yi aiki, na san kowa. Ko ba kawo min ba suna ina. Ta. Ka san na jefar da ita. Ka san ni ido na gani yake, su da kuke gidan nan duka ma'aikata muna da mutum 30 da wani abu. Amma ina kallo da ido na, ina kallon yaran nan suna haurowa. In wata rana suka hauro sai su hauro mana da wani abu, su je mana wani abu. Za ka ga abin da ake a gidan nan ina kallo ko menene, kar ka ga abin da ko ne ƙyale ka, duk abin da za ka yi ina kallo. Saboda ni na tara mutane dole hankali na in nutsu. Da haka ba maganar wasa nake, wannan zo gidan dabba ni ba na wasa, aiki aiki ya zo nan yi aiki na. Ba ɗaukar lissafin wani nake ba. Ta abin da kake na wurga dona duk inda na ga cewa akwai za samu matsala sai na hanga sai na gani.
To ga dai damban nan.
Ba wai ka zo ka tara mutane ko kai hankalinka yana wurin ko ya za ka samu kuɗi ba, ba wannan ba ne.
Ga dai damban nan.
Ina nan ina kallo. Ta sai shaka dogon dage, gajeren mutum baya aiki, gajeren mutum baya aiki a gaban dogo.
Ga dai damban nan.
Dogon dage, ko shekara mai salati. La ilaha illallah.
Dogon dage shine mai jan hula daga ɓangaren kudu.
Ba hanya.
Bagon Inda yaron nan mai zafi shine daga ɓangaren Jamus mai hula wato blue, ko mu ce blue dark blue yawwa.
Hannun ga dogon nan an taka.
Ga dai damban nan.
Dage da shida ba haƙon inda na yi da Allah ba haƙon inda in dai ga ka ga salata ga Ramadan Garba ga shafon Bahagon Musa.
To ga dai damban nan.
La ilaha ga autan alikalin Bello.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah. Ga dan muci wani huɗu ba hanya. Inda ya ga mola mola wallahi ya kawo agaji. Subhanallahi. Ga dan wannan an taka. Femi shagon Ali Zuma a koma aiki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da ne ka zaburo kai kallo. Wallahi ba haƙon inda dogon dage lissafi ake wannan dan ba inda an yi kacaf sai wani ya kwanta, sai dai in ba yi kacaf ba sannan aiki rage wahala. Kai dan koyon dambe duba ka gani.
Ga dai damban nan.
Illallahu irin damban ka ba irin nasu ba ne. Hankalin dambe sai da nutsuwa.
Ga dai damban nan.
Duka ɗaya take bindiga, bindiga duka ɗaya take yi ba ta ƙari. La ilaha illallah inda ya samu sai ta ƙare. La ilaha illallah cikin su duk wanda ya samu wallahi wani baya yi. Wallahi Musa na yi da Allah ka taba ganin har ba AK-47 sai dai mutu samu ba. In dai mai jini ne sai ya je kaje ya nisa, ko bai faɗi ba sai ya nisa.
Ga dai damban nan.
Illallah can huda shi da Musa a sha ruwa. Kuma ba daga cikin waɗansu duk ma'aikata ne, kuna kallo yaro ya hauro yana iya hauro muku da jakan wiwi ko jakan wani abu, ku za a rinka kora a aikin banza. Ya kamata ku gane.
Ga dai damban nan.
Wani ya hauro sako sai gani, wasu kun ga wani ya hauro ba ku san da zai hauro ba, ya kamata ku mai magana. Ku kama shi ku mai da shi. A ku bari mana kuna kallo ba ni ba kawo ni ba nake cin na gani balle ku. Eh? Wato in kai aiki ne kaga kawo aiki. In ka ka bata kan ko bata aikin wani nashi ne zai ɓaci, in ka gyara aikin wani naka ne zai gyaru.
Ga dai damban nan.
Yawa ka sani. Yawa.
Ga fa damban nan.
Mu ne mun tare bakin ƙofa, mun hana kowanne ya shigo muku da wani abu wani daban, to kuma sai ku gyara.
Yawa ta la ilaha illallah subhanallah Muhammadur Rasulullah.
Ayya.
Na rasa Allah ba haƙon inda idansa, duba idansa, duba idansa. Yawa duba, haka ake tunda ka riga ka busa a duba idan a tsaye da agogo a tsaye. Wallahi an koma.
To ga dai damban nan fa an koma turmi na biyu. Ta.
Ga dabban nan ba inda
A dogon dage da shi da Bahagon Inda. Ga dai damban nan.
dogon dage, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Dogon dage ba haƙon inda, wala haula wala quwwata illa billahi al-azim.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Dogon dage ba haƙon inda, gaishe ka dogon dage, wala haula wala quwwata.
Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Nura da Allah a sa mana damban matasa guda ɗaya wanda muka sani wanda zai biya mu. Yawa subhanallahi, la ilaha shage da dage ya buga ya cinye wura uban nan kai. La ilaha illa kai shage ba inda ka iya dambe. La ilaha illallah, gajere ba yaro ba, wura uban nan kai. Inda ya ga shagon Bahagon Musa. La ilaha illallah, ga shaga ga kana shagon Bahagon Musa. Kura uban nan ka sai an daure, sai an daure. Ya yarda kura uba ya yarda, ya yarda riga sa dan fatan wannan kai ya yarda. La ilaha illallah, hankali ya dauri kura uban nan kai. La ilaha illallah, la ilaha da wala
Dogon dage ya tafi ba kafa.
kura uban nan kai. Gaishe ka da mai salati, gaishe ka da mai salati. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Musa sha ruwa dawo. Subhanallah, gare ka baba, gare ka ba Musa a gaida su.
To ga dai damban nan.
Za mu je ga wanda mun gaya muku, za mu je ga damban mai girman gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Allah ya ƙungiyar nata ba?
Da haka wancan shi ma ya shirya.
To, ga ya manya.
Ga damban na an koma. Dogon dage shi ne mai jan hula.
To ga dai damban nan.
Ba na rasa da Allah, bari je in jo labarin point ya aka yi don ba da allura wanda zai yi yayi.
Ƙungiyar nata gaba ɗaya da ke.
Subhanallahi, point nawa da nawa? To wallahi rafali ya ce dogon dage, la ilaha illallah, dogon dage ko ka faɗi ko ya ruga a guje. Na rasa da Allah, dogon dage yi da gaske, ka yi da gaske. Dogo baya jira, dogo baya jira. Na ce maka zaman benci shi ya kashe ka. Dogon dage ka ci benci da yawa, kamar wancan benci ya kashe shi. Subhanallahi, zaman benci na gaya maka ya kashe ka da yawa, ka zama dan gwari wallahi. Na rantsa da Allah, dogon dage buga da Allah, in za ka faɗi ka faɗi. Na ce maka da aka faka in an zo wurin kalangu dole a bar mana wallahi. Dan gwari zaman benci ya kashe shi.
Ga dai damban nan.
Subhanallahi, ya shaka da gwamnati na laka ina za ka je ba tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Za ka ƙara fita ɗin ne, yawwa za ka ƙara fita, yawwa haka take. Kowa dai ka motsa, in ka buga ka buga ka buga samu ba, ka ba ka nutsu, ka sake buga ka sake buga ba ka samu ba, ko ma ya nutsu ka koma ka nutsu. In ka buga ka buga ka sake haka ba dan uwan ya je gona yayi noma yayi noma, sai ya koma gefen inuwa ce yara ku ta yi. In ya huta kuma sai sake dawowa. La ilaha illallah, idan ka buga ka buga baka samu ba, ka koma ka huta, haka take. Yawa idan ka buga ka buga baka samu ba, koma ka huta.
Ga dai damban nan.
Illallah, subhana gargada gargada, hada hanya, kashe hanya. La ilaha Muhammadur Rasulullahi.
Ga dai damban nan.
Da billo ya ce ɗan kai ma ka shiga aikin mu. Subhanallahi,
To Bahagon Dage ya ƙara kaba shi fa.
gaishe ka dogon dage, lura uban da ka sai zai faɗi. Na da Allah inda ana bugawa in zai faɗi. Gaishe ka da salati. Subhanallahi, hagon inda ka iya aiki, ka iya aiki ba hagon inda.
Ga dai damban nan.
Saura kaɗan, sauran ku saƙon 40. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Zai fita, zai fita kuma zai sake fita, zai fita, zai sake fita. Dogon dage benci ya kashe ka. Subhanallahi, Allah raba mana zaman benci. Subhanallahi, sauran ku la ilaha illallah, sauran ku saƙon 25. Dogon dage buga da Allah ya fita again wallahi, biyu kenan. Subhanallahi, wahala mai sa shage bago inda ya ce bari tsaya ɗaya ka huta bago inda yi tsalle kawai ka huta, ba sai ka je ba. Wai zaman ka nan wurin zauna kawai, lokaci ya yi zauna, yi zaman ka kawai.
In zaman ka ba hagon inda ka iya dambe, in zaman ka ba hagon inda kar ka ba kanka wahala, in zaman ka ba tafi yawa to ba a daga hannu. Subhanallahi wa kwalazin ko ya kwalazin ne. Subhanallahi daga yawa haka take.
To.
Rike wanda zuwa tsaya da ya tsaye da shi. Eh, kai Sani ya rufa ba Sani wai ko Sani kurna ne, Sani kurna ne ko kai hoge ko Sani hoge shigo kare da riga a jikinka. Maganar inda yana ina inda baya nan za mu tafi da damban mai girma gwamnan jihar Kano don muna so mu yi makari daga masa hannu. Shagon mu da ya ciki bagon Musa ubanka yaya ƙwallo kwamana jefa masa ran kuma alƙwa kila yana sai an zo. To yaya to haka take bayan wancan damban zabi wannan